ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، ‘Yan uwa jama'an musulmi a wannan masallaci na Alfurqan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan mau'idi, a wannan majalisi na majalis shahar Ramadan. Godiya mai yawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu tsawon rai har muka sake halartar irin wannan majalisi na majalis na tafsirin Alkur'ani a watan Ramadan al-Mubarak. A yau 1 ga wannan wata a wannan shekara ta hijira ta 1443, wadda ta yi daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2022 ta miladiya. Kuma wannan shine zai zamanto majalisi na farko na majalisar Qur'an tafsir na majalis shahr Ramadan da muke yi a cikin wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da albarka da arziki da kariya. Za mu, kamar yanda al'ada, kamar yanda kowace shekara muke yi, za mu yi wannan tafsiri daidai gwargwado har zuwa kusan ƙarshen wata, ko zuwa 7 ko 8 na 20 na wannan wata, in Allah ya ba mu tsawon rai. Allah Maɗaukakin sarki ya albarkance mu da wannan wata, ya albarkance mu da Alkur'ani, ya albarkance mu da wannan majalis da za mu, ya haskaka zukatanmu da hasken fahimtar Alkur'ani, ya haskaka gaɓoɓinmu da hasken aiki da Alkur'ani. To kamar yadda koyaushe mukan yi muƙaddima, sai dai wannan shekarar ba za mu tsawaita ba wajen muƙaddima. Mun san alaƙar Alƙur'ani da watan Ramadan alaƙa ce ƙaƙƙarfa, kuma alaƙa ce ta asali, domin a cikin watan Ramadan ɗin ne aka saukar da Alƙur'ani. Kuma kamar yadda koyaushe muke tunatar da kanmu, wannan wata na Ramadan ya keɓanta da Alƙur'ani, saboda yadda manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi ya kasance yana darasu na Alƙur'ani a cikin watan Ramadan tare da mala'ika Jibril. Duk shekara mala'ika yana wato a biya Alƙur'ani tare da mala'ika Jibril, har a shekarar da shekara ta ƙarshe ta rayuwarsa, shekarar saukar ajalinsa, ya yi bita ta Alƙur'ani har sau biyu, wanda daga nan ne ya nuna ƙarfin alaƙar Alƙur'ani da watan Ramadan. Don haka muke gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya a wannan nahiyar ta duniya, wannan ƙasa tamu ta Najeriya, albarka, muka samu wannan albarka ta riko da wannan sunnar na cewa masallatai da majalisai ana yin tafsirin Alkur'ani a cikin watan Ramadan, wanda ƙasashe da dama ba ka samun su sun yi riko da raya wannan sunna. Saboda wannan, kamar yadda muka ambata, ya samo asali daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma haka zalika magabata na ƙwarai haka suka kasance a kai, kamar yadda muke ambato daga abin da aka ruwaito daga ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, Daga cikin manyan malamai na tabi'ai na wanda suka assasa ilimin fikihu da ilimin Alkur'ani da ilimin hadisi a garin Basra, ɗaya daga cikin manya-manyan garuruwa da musulmi da musulunci suka kafa shi, shine Qatada bin Da'amat as-Sadusi. Ya kasance idan watan Ramadan ya zo, yana barin komai sai ya shagaltu da Alkur'ani da kuma bayyana ma'anoninsa. Haka zalika Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, idan watan Ramadan ya zo, sai ya bar majalisin hadisi, riwayar hadith da majalisin fatawa, ya fuskanci Alkur'ani kadai a cikin wannan wata, a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Saboda haka wannan abin da wato muka samu magabata a cikin wannan al'umma sun ɗauka suna rayar da shi na yin tafsirin Alkur'ani a garuruwa, wanda kuma har ya zamanto yanzu ya fantsama, da wuya ka samu wani gari da kai hatta ƙauyuka face an samu ana yin wannan wato darasi na tafsirin Alkur'ani a cikin watan Ramadan. Wannan alheri ne mai yawa, saboda Alkur'ani ɗinnan shine rai, shine ruhi, kamar yadda Allah ya ambace shi: "Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina." Tamkar haka muka yi maka wahayin rai daga al'amarinmu. Ruhi ne domin shine yake rayar da matattu, ya ba su rayuwa, rayuwa wadda take a rayuwa cikakka, kamila, kammalalla, wadda alherinta zai sadu, zai ɗore tun daga duniya har shiga kabari, har lahira. To babu rayuwa kamar wannan. To wannan ba za ka same ta ba sai da Alkur'ani. Shi yasa Allah ya kira shi ar-ruh, ruhan min amrina. Saboda haka yayin da Ramadan wanda ya sifantu da ibadar azumi wadda take karya sha'awa, ta buɗe ƙofofin zukata, ta kuma a ibada wadda za ta taimaka wajen samun tsoron Allah, to idan kuma ta zo ta haɗu da kuma rai, shine ar-ruh na Alƙur'ani, to sai ya zamanto haske akan haske. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu cikakkiyar wato ni'ima da cikakkiyar falala tasa da yake ba ma waɗanda suka haɗa wannan ibada biyu, ibadar azumi da ibadar wato karanta Alƙur'ani da tadabburi da kuma bincike akan ma'anoninsa. Domin ba shi yasa wannan yana daga cikin hikimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana, ya ce Alƙur'ani da azumi suna yin ceto ranar alkiyama, muƙaranar su tare, wato tare suke. Saboda haka mu gode ma Allah akan wannan ni'ima, kuma mu tawassuli da ita akan hali da wannan Ramadan na wannan shekara ya same mu, mu al'ummar musulmi a wannan ƙasa ta Najeriya. Ya same mu a halin wato a halin tsanani, tsanani ta fuskar wato arziki da abin hannu da abin da za a ci, da kuma tsanani wanda ya fi wannan muni shine tsananin rashin aminci, musamman a hanyoyinmu, musamman ganin irin abin da ya faru a 'yan kwanakin nan da ba su daɗe ba na kai hari da aka yi a jirgin ƙasa da yake tohowa daga Abuja zuwa Kaduna, da waɗanda har yanzu suna nan wato a tsare a hannun azzalumai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya ƙwato su, kuma waɗannan azzalumai Allah ya karya kaifin, Allah ya karya ƙarfinsu, Allah ya sallada rundunoninsa a kansu. To wannan hali hali ne na tsanani. Sannan wani hali na uku kuma wanda wannan Ramadan yake ɓanta da shi, cewa a musamman mu a wannan ƙasa ta Najeriya, hali ne wanda wato muke fuskantar shiga wato gwagwarmayar neman zaɓe da fara a wato kamfen na siyasa wanda zai kai ya zuwa ga zaɓe, da ba za a yi wani Ramadan ɗin ba in Allah ya ƙaddara rai da lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, wanda muke roƙon Allah ya tabbatar mana, sai an yi wannan zaɓe, sai an yi zaɓe kafin a sake wani Ramadan ɗin. Sannan kuma abu na ƙarshe, wannan Ramadan ya zo ya fuskance mu muna fuskantar yaƙi a wato da ya turnike a ƙasar Ukrainiya, Tsakanin Rasha da Ukrainiya, wanda wannan yaƙin tasirinsa bai tsaya akan inda yaƙin yake gudana ba ko a ƙasashen Turai. Tasirinsa ya shafi ƙasashe da dama, musamman ƙasashe masu sayar da man fetur, da kuma abin da wannan yake tare da shi na alaƙar wato makamashi da rayuwar da yanayin rayuwa. To duk waɗannan abubuwa ne da suke sanya mu mu yi wato a zurfin la'akari da halin da muke ciki, da halin da duniya take ciki, da halin da al'ummar musulmi suke ciki, domin mu tawassuli da irin waɗannan majalisai da kuma wannan ibada da muke yi kan Allah jalla wa'ala ya tsirar da mu. Allah ya yaye mana baƙin ciki da damuwa, ya sanya mana mafita, ya sanya mana yayewa daga dukkan baƙin ciki da damuwa, ya saukar da rahamarsa a gare mu, ya saukar da rahamarsa a gare mu, rahama wadda za ta sa mu koma ya zuwa, wadda za ta ba mu aminci bayan tsoro, ta ba mu wadata bayan talauci, ta ba mu ƙoshi bayan yunwa, ta ba mu sauƙi bayan tsanani. Mu tsawaita, mu yawaita wannan addu'a a majalis irin waɗannan. Koyaushe muna tunatar da 'yan uwa cewa majalisi irin wannan a majalisi ne mai albarka da muke ƙaunar amsawar addu'o'i a cikinsa, saboda faɗin Allah jalla wa'ala, saboda faɗin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Huraira, da cewa babu waɗansu mutane da suka taru a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah, suna darasinsa a tsakankaninsu, face rahama ta lulluɓe su, sakina ta sauka a kansu, mala'iku sun lulluɓe su, kuma Allah ya ambace su a cikin waɗanda suke tare da shi. To a daga cikin shawahid a cikin wannan, bayan rahama wadda babu kamata, to akwai kuma wato halartar mala'iku da lulluɓe majalisi da suke da irin wannan, tunda mala'iku Allah ya sifanta su a cikin Alkur'ani masu fuka-fukai ne, in uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. To suna lulluɓe majalisi irin wannan, mun yi imani da gaibu da fuka-fukansu. To kuma su mala'iku suna addu'a ga waɗanda suke ban ƙasa. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Mala'iku da hamalatul arsh suna tasbihi da godiya ga ubangijinsu, suna imani da shi, kuma suna neman gafara ga waɗanda suke ban ƙasa. Suna neman gafara ga waɗanda suke, suna nema musu gafara Allah. To nema musu gafara Allah, su kuma mutane, su kuma mala'iku halitta ne waɗanda suke ababen yarda a wajen Allah. Allah ya keɓance su da cewa suna yin ceto, amma ya ce wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Ba sa yin ceto sai ga wanda Allah ya yarda da shi, kuma su suna masu wato razana saboda tsoro daga Ubangiji, saboda tsoron ubangijinsu. To suna ceto. Shi yasa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka ji carar zakara to ya ga mala'ika ne, a roƙi falalar Allah. Domin in aka roƙi falalar Allah, mala'ika ya ji an yi addu'a an ambaci Allah, zai ce amin. To in ku ya ce amin, akwai ƙaunar Allah ya amsa, saboda su masu neman neman muminai ceto ne. To saboda haka majalisi irin wannan ba ƙaramin alkhairi ne ike da shi ba. A mutum ko buƙata kake da ita tsakaninka da Allah, ka gaya ma Allah a cikin irin wannan majalisi, ba ma sai an yi addu'a na gaba ɗaya ba, ka roƙi Allah, kana tawassuli da wannan da halartar irin wannan majalisi, da kuma samun rahama, da kuma rahama da take sauka, da sakina da take sauka, da kuma halartar mala'iku da kake ƙaunar su nema maka, su maka ce, su maka shafa'a wajen Allah akan amsawar addu'arka, kamar yadda nassoshi suka nuna, to akwai ƙaunar kan cewa zaka samu biyan buƙata. Saboda haka mu rinka tawassuli da neman addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki ya amsa mana. To kuma kamar yadda a cikin darussan da muke yi na tafsiri a sauran ranaku ba na Ramadan ba, muka yi ishara ga abin da muke ta'amuli da shi, muke kyautata zato ga Allah cewa waɗanda ma suke halartar wannan majalisi ba da gangar jikinsu ba, Bal suke halarta ta hanyar kafofin yada labarai wanda ake ce musu 'yan virtual, wanda ake ce musu virtual kenan, wanda suke gani ta Facebook ko ta YouTube ko makamantan waɗannan, ko kuma ta kafofin yada labarai irin su a TV da sauransu. To waɗannan muna ƙauna, muna fata da Allah jalla wa'ala kan cewa su ma suna cikin wannan majalisi da mala'iku suke halarta tare da su. Kuma muna ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki irin yadda yake karɓan waɗanda suka halarta jasadiyan, waɗanda ma suka halarta iftiradiyan, su ma Allah Maɗaukakin sarki ya amsa musu. Wa zalika fadlullahi wallahu dhul fadlil azim. Allah ma abucin falala ne mai yalwa, muna roƙon Allah ya bamu daga cikin falalarsa. Mun tsaya a tafsirin mubara a cikin suratul Naml, wadda sura ce wadda muka fara ta har zuwa ƙarshen kissar Annabi Sulaiman. Kuma mun ce wannan sura ce da ta zo domin ta bayyana ijazin Alƙur'ani, wato cewar Alƙur'ani gagara koyo ne, gagara zuwa da kamar sani, da kuma cewa aya ce dawwamamma mai wato wadda take ba ta yankewa, khalida, ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aya da tafi kowace aya da aka ba mu annabawa. To wannan sura ta ƙunshi wannan ta hanyar wato kissoshi da ta zo da shi, wanda ya hada daga kissar Annabi Musa da kissar Annabi Sulaiman da kissar Annabi Salih da kissar Annabi Lot, wanda wannan yana ɗaya daga cikin shaida akan wato gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce wannan ya sani ne daga wajen ahlul kitab saboda abin da kissar ta kunsa na Annabi Musa da Annabi Sulaiman, saboda haka ya sani ne daga wajensu, to wa ya sanar da shi kissar Samudawa wanda su Larabawa ne? Idan kuma an ce daga wajen Larabawa ya sani saboda Samudawa Larabawa ne, watakila Larabawa suna da bayaninsu, kuma saboda sun yi makwabtaka da wato garin Quraish, saboda Quraish suna wucewa ta hanyar wannan garin, to wa ya sanar da shi irin tafsilin kissar Annabi Sulaiman wanda tana wajen ahlul kitab? Wannan duk ishara ne a cikin kissoshin da surar ta zo na gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da Allah ya bashi na Alqur'ani, akan abin da Allah ya saukan masa na Alqur'ani. Za mu tashi aya ta 45 a cikin wannan sura mai albarka, kissar Annabi Salih alaihi salatu wassalam, a aya ta 45. Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
Allah ya ce walaqad arsalna ila thamuda akhahum saliha. Wallahi haƙiƙa lalle mun aikawa Samudawa ɗan uwansu Salih, an i'budullaha, da cewa ku bauta ma Allah. Fa idahum fariqani yahtasimun, sai ga su sun zama ƙungiya biyu suna husuma da juna. Samudu kabila ce daga cikin kabilun Larabawa waɗanda su ne Larabawa na asali. Shi yasa annabinsu Salih ya zamanto ana yi masa li'irabi, suna ne Balarabe Salih. Kabila ce wadda take sananna ga Larabawa, sun santa domin suna wucewa wato a tagarinsu, suna wucewa ta garinsu yayin da suke tafiya ya zuwa ga ƙasar Sham. Garinsu shine ake ce ma Diyaru Samud, ƙasar wato ƙasar Samudawa, kuma ake ce musu Mada'inu Salih.
Wato biranen Annabi Saleh, wanda wannan shine sunansu na yanzu. Ko a yanzu in ka duba a map ɗin Saudi Arabia zaka ga Mada'in Saleh, ana nufin wannan gari, kilomita 400 da 'yan kai daga wato arewa da Madina a hanyar zuwa Jordan. To Allah ya ce mun aiko musu ɗan uwansu Saleh. Ɗan uwansu ne domin a ƙabilar yake, ba shi gege ba ne, ba wani ne ba daga wata ƙabilar ya zo ba, ɗan uwansu ne wanda yake sananne a wajensu. Dan har suna cewa kamar yadda Allah ya bayyana mana a suratu Hud, qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Ya kai Salihu, ka hakika ka kasance wanda muke maka ƙaunar wato girma da jagoranci a cikin mu kafin ka zo da wannan abin da ka zo da shi. To da me ya zo musu da Allah ya aiko shi? Allah ya yi rantsuwa wajen aiko su, wajen aiko shi, domin su waɗanda ake ba su labarin kamar wato suna inkarin ma an aiko shi ɗin ne. Shi yasa sai Allah ya rantse, tare da cewa sun sani cewa akwai Samudawa kuma suna da labarin kissarsu, amma sai Allah ya rantse domin wato ya ƙarfafa, domin a himmatu da labarin, a kuma sanya waɗanda suke jin labarin kamar matsayin masu inkarin sa ne. An i'budullah, da cewa ku bauta ma Allah. To wannan an ce su bauta ma Allah, saɓanin kamar yanda umarnin ya zo a cikin sauran surori cewa su bauta ma Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya ba shi ba. Amma a nan ba a ƙarfafa wannan ba, domin a nuna cewar Annabi Salih, kamar yadda yake sauran annabawa suke, suna bin uslubi daban-daban wajen wa'azinsu ya zuwa ga wajen kiran hankalin, wajen jan hankalin mutanensu. Kuma a kowane makami Allah sai ya ambaci abin da ya dace wanda za a ɗauki darasi da izina a cikin kissar. Yayin da Annabi Salih ya ce ma mutanen su ku bauta ma Allah, to bautar Allah ta haƙiƙa tana hukunta kaɗaita shi da bauta, domin duk wanda bai kaɗaita Allah da bauta ba, bai bauta masa ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda ya aikata wani aiki da ya yi tarayya da ni a cikinsa da wani na, to sai in bar shi da shi da shirkarsa. Na haka idan kai shirka baka bauta ma Allah ba, domin shi Allah kamar yadda ya ce ana aghna shuraka'i an shirk, ni ne mafi wadatar wanda ake yin tarayya da su ga barin ai tarayya da ni. Idan ka haɗa Allah da wani, shi sai Allah ya fita daga cikin wannan, baya buƙatar bauta da aka yi masa tare da wani. Saboda haka idan aka ce ku bauta ma Allah, wannan yana wajabta cewa ku kaɗaita shi, domin dukkan bauta da aka yi ma Allah idan dai an yi shirka to ba a bauta masa ba, saboda shi baya ba shi da ba shi da baya kira, ba kuma ya karɓa, ba kuma ya yarda da wannan bautar. Wanda ya nuna muhimmancin tauhidi. Saboda haka kada a ɗauka dan an ce ku bauta ma Allah ana nufin bautar Allah, wato ba a ce kada ku yi shirka ba, ba ana nufin ku bauta ma Allah amma kuma wani wanda kuke bauta ma ba Allah ba shi ma ku bauta masa. Wannan ko kaɗan ba haka yake nufi ba, saboda hadisin da muka ambata. To yayin da suka yi, sai Allah ya ce fa idahum fariqani yahtasimun, sai ga su sun zamanto jama'a guda biyu suna jayayya tsakaninsu da juna. Wannan idza alfujaiya wato ta nuna wato abin mamaki da bakuntar irin wannan al'amari. Ta yaya za a yi dan an ce ma mutane su bauta ma Allah za su jayayya har su zamanto ɓangare biyu da suke husuma tsakaninsu? Ai ba abu ne wanda yake gwanin ban mamakinsu ne, amma illarsu shine suna shirka da shi a cikin bauta. To wannan a fariƙani ɗin a cikin suratul A'raf ya bayyana su Salih. Ku kuna a ta'lamuna anna Salihan mursalun min rabbi, ku kuna da sani cewa Salihu an aiko shi daga ubangijinsa? Wato suna inkarin manzancin. Qalu inna bima ursila bihi mu'minun, suka ce mu dai masu imani ne da abin da aka aiko shi da shi. Suka wato sun yi imani, saboda haka su ne ɓangare ɗaya. Su kuma a qala alladhina istakbaru, waɗanda kuma suka yi girman kai suka ce inna bima amantum bihi kafirun, Mu qala alladhina istakbaru lil ladhina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih qalu inna bima ursila bihi mu'minun qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun. Masu girman kai sai suka ce to mu abin da kuka yi imanin da shi mu mun kafirta. To su ne ɓangare na biyu. To kun ga wannan jayayya ce, waɗannan sun yi imani, waɗannan sun ce abin da kuka yi imani da shi mun kafirce masa. Saboda haka suna jayayya a tsakaninsu. Don haka abu ne abun ban mamaki, amma wannan sunnar Allah ce. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a nan domin ya zamanto wa'azi ga mushrikai da suke jayayya da muminai, domin su ma ai yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, mutane sun zamanto jama'a guda biyu, ɓangaren jama'a biyu. Alfariq shine ta wato ƙungiya ta jama'a, ƙungiya biyu suka zamanto, domin dukkan saɓanin da yake cikinsu za ka raba su ƙungiyar imani da ƙungiyar kafirci. To sai wannan ya zamanto darasi ne ga muminai kan cewa su ga yaya aƙibar ƙungiyar imani, kuma wa'azi ne da gargaɗi da ban tsoro da narko ga kafirai domin su ga yaya ƙarshen ƙungiyar kafirci. To yayin da suka zamanto ƙungiya biyu, sai Allah ta'ala ya kissanta mana ga abin da Annabi Salihu ya ce daga cikin jimillar wa'azin da ya musu. Qala ya qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasana. Sai ce ya ku mutane na, a bisa uslubin annabawa na mulaɗafa da tausasawa, su kira mutanensu da suna wanda zai nuna musu kan cewa suna nufin su da nasiha ne, suna nufin su da alheri. Duk wanda kake kira, duk wanda kake so ka nuna ma gaskiya, duk wanda kake so ka koyar, yana buƙatar ka nuna masa rahama da jin kai, yana buƙatar ka nuna masa rahama ga jin kai. Wannan darasi ne ga malamai, darasi ne ga masu wa'azi, darasi ne da hatta malaman ɗalibai, malaman alƙur'ani, malaman makarantun zamani, su zamanto wato masu mulaɗafa, masu tausasawa ga ɗalibai. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Kuma da haka kuke jahilai ne, ba ku san komai ba, amma Allah ya yi muku ilimi, ya yi muku baiwa, saboda haka kuka sani. Don haka ku bayyana abin da kuka sani na ilimi, ku yi rahama. Wato ko yaushe mutum yayin da malami yake koyarwa ya tuna lokacin da yake farfaru da babbaku, lokacin da yake wato haɗa baki yake masa wahala, sai ya yi gumi, sai abin nan, sai ya yi razana. Ya tuna halin da yake ciki yayin da yake koya ma yaro, ya tuna halin da yake ciki yayin da yake koya ma yaro. Kaga ko kaga yaro yana ishba'i inda ba a yi ishba'i, kayi kayi ka koya masa ya kasa ganewa. Ka tuna kai ma lokacin da kake shan wannan wahala, ka tuna lokacin kai ma da kake shan wannan wahala, sai kai mulaɗafa da shi, ka tausasa masa. To wannan uslubi mun koye shi daga uslubin annabawa, cewa suna tausasawa ga mutanensu yayin ga kafirci tare da su, ga inkarin annabci, ga shirka da Allah, amma duk da haka sai su ce musu, ya ce musu ya qaumi, ya ku mutane na, lima tasta'jiluna bisayyi'a, me yasa kuke gaggauta gaggautawar zuwan mummuna a gare ku, qabla alhasana, kafin kyakkyawa. Mummunan da suke gaggautawa, da suke cewa fa'tina, wa qalu ya salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Ya kai Salihu, ka zo mana da abin da kake yi mana narkon zai zo mana in kana daga cikin manzanni. Wannan kuna neman gaggawar wato zuwan azaba a gare ku bayan da kuna cikin ni'ima. Me yasa ba za ku gaggauta saukar wato ni'ima da rahama ba? Ku kyautata zato ga Allah, ku yi fatan alheri ya zo muku, sai ku rinka cewa in an gargaɗe ku cewa ni'imar da kuke ciki za ta iya kaucewa. Allah ya rayar da ku a cikin ƙasa, ya ƙarfafa ku. Wannan halin da kuke ciki, idan kuka ci gaba da butulce ma Allah ba, kuka yi imani da manzon Allah, to wannan abin da yake tare da ku zai kau. Sai ce to ya kau din mana, ka zo mana da abin da zai zo. Wannan hankali ne? Wannan hankali ne mutum ka rinka fatan mummuna ga kanka? Ai duk wanda yake cikin halin ni'ima to yana gudun gushewarta. Duk abin da aka ce masa ni'imar nan za ta iya gushewa, sai ka ga mutum yana kaffa kaffa. In aka ce masa wato wani sharri zai zo masa, sai ga yana kaffa kaffa. Yo, me yasa zaka ga dan adam yana jin tsoron abin da ma bai san hakikaninsa ba?
Saboda gudun sharri. To ta yaya za a yi ku rinka gaggauta ma kanku zuwan sharri kafin kyakkyawa? Ku nemi kyakkyawan mana. Mecece sharrin? Shine wato gushe saukar azaba. Kyakkyawar alhasana da ike cewa wato kafinta ita ce wato tuba da Allah zai yi muku idan kuka yi imani da manzansa, kuka kaɗaita shi. Albarkar da ke cikin tuba ita ce za ta zo muku da albarka da Allah ya buɗe muku albarkatu daga sama da albarka daga ƙasa. Yayin da ake gaya muku wannan daga wajen wanda yake kun jarraba shi, ba makaryaci ba ne, ba lada yake nema a wajen ku ba, ba mukami yake nema ba, ba shugabanci yake nema ba, tsagwaron nasiha ce kawai. Ai wannan hankali ya hukunta kan cewar ku saurare shi. To sannan Allah ya ce, Annabi Salihu ya ce, laula tastaghfiruna Allah, ba kwa nemi gafara Allah ba, la'allakum turhamun, domin a jikanku. Ba kwa nemi gafara Allah ba, wato wannan shine at-tahdhib, wato ku nemi gafara Allah domin a jikanku. Wato ma'ana ku nemi Allah ya rufe laifuffukan da kuka yi na shirka da rahama daga gare shi, sai wato da gafara daga gare shi, ita ce wato yafiya da kuma rufewar mummunan aikin ku ya zamanto kamar babu shi. In kuka yi haka sai ku samu rahama. Wannan yana ɗaya daga cikin wato asbab, sabubban samun rahama da muka koya, da Alkur'ani ya koyar da mu, wanda muka koye ta daga kisar Annabi Salih, cewa neman gafara Allah ita ce tana kawo saukar rahamar Allah a cikin al'umma. Shi yasa ne a babul istisqa malamai suke cewa idan ana neman, in za a yi roƙon ruwa, to ana so a yawaita istighfari da raddul mazalim. Istighfari, neman gafara Allah, da kuma dukkan wanda ya cuta ya nemi yafiya da zobewa, ko ya biya wanda ya cuta cutar da ya masa, domin wannan sanadiyar saukar rahama ce. Shi ko ruwan sama Allah ya kira shi rahama daga sama. Ruwan sama Allah ya kira shi rahama. To ana son saukar rahama, to a nemi gafara Allah. Istighfari hanya ce ta saukar rahamar Allah. Duk wani kunci da mutum ya shiga, Allah yana kawar da shi da rahama, domin rahama ma'anarta nufin alheri. Nufin alherin nan, ku duba fa ku gani, hatta wato dabba ta jikan yatta, ta jikan yatta, Allah ya kira wannan rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan rahama. Kwanan nan kun ga wani dan hoto da ake nunawa da zakara da kaza da 'yan tsakin kazar. Ita kazar ɗauko tsakin, in ta ɗauko ƙwayar hatsin, sai ta jefa ma 'yan tsakin suna ci. Shi ko zakara nafsi nafsi, sai ci yake kawai nasa. To kaga wannan rahamar da ke tare da uwa, anzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta daga cikin rahama ɗaya ce da Allah ya saukar a cikin duniya. Hatta wato abu kamar wannan an kira shi rahama. Saboda haka rahama dukkan abin da zai kawar maka da tsangwama, dukkan abin da zai kawo maka alheri, dukkan abin da zai kawo maka ihsani da falala, rahama ce. Saboda haka duk wata takura da kake ciki, in Allah ya maka rahama sai ta kau. Kaucewar talauci rahama ce, kaucewar kankanci, kaucewar wulakanci rahama ce, samun biyan buƙatar abin da kake nema rahama ce. Kana fafutukan neman aure, ka rasa, ka buga, ka je an ce ba a yi, ba a yi, sai kawai Allah, sai kawai kaga an zo an ce in ba kai ba sai rijiya, rahama ce. Duk wani ihsani da za ka gani rahama ce. To sababinta neman gafara Allah. Saboda haka in ka ji duru-duru abubuwa sun, in ka ji duru-duru, lizimci istighfari, sai rahama ta sauka, sai rahama ta sauka. Wata na taɓa kawo misali, aka ce ko malam ana gasa shi ne. Na ce ko rigima ce ka samu tsakaninka da matarka, ka ji al'amari ya ƙi yiwuwa, ka nemi istighfari, sai ka ga komai ya yi kiliya. To kun ga abinda Allah yake karantar da mu kenan daga kissoshin annabawa. Alƙur'ani ya zo da asbab na samun rahama, abubuwan da Allah ya ce la'allakum turhamun a cikin Alƙur'ani. In ka bibiye su, kaga akwai Allah ta a cikin surata Ali Imran, Allah ya ce wa atiullaha war rasul la'allakum turhamun.
Ku yi da'a ga Allah da manzo domin a jikanku. Mabuɗin da'a, wato da'a ga Allah da manzansa, ita ce sanadiyar rahamar Allah. Ita ma Allah yana jin ƙami saboda tabbatar da da'a ga Allah da manzansa. Sannan Allah ta'ala ya ce a cikin Suratul An'am, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Wannan littafi ne mai albarka, ku bi shi, ku ji tsoron Allah domin a jikanku. Saboda haka takawa da bin Alkur'ani sanadiya ne na samun rahamar Allah. Haka zalika, aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wa litattaqu wa la'allakum turhamun. Shi ma kaga kamar wancan ce, bin Alkur'ani da tsoron Allah sanadiyar rahama ce. Sai kuma sauraron karatun Alkur'ani, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In aka karanta Alkur'ani, ku saurari karatun ku kawai domin a jikanku. Saboda haka sauraron karatun Alkur'ani sanadiyar saukar rahama ne. Saboda haka kaga kenan in muka hada wannan ga istighfari, tsoron Allah, da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sauraron karatun Alkur'ani, biyayya ga Alkur'ani, wanda yake yana shine da'ar Allah da da'ar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abubuwa ɗin nan guda biyar su ne idan mutum muka lizimce su, Allah zai saukan mana da rahamar Allah, Allah zai saukan mana da rahamarsa. Mafi sauƙi a cikin su shine wannan istighfari, yawaita istighfari. Ko na sunna mutum ka tsaya, banda ma ka yawaita din, wato bayan sallah kai istighfari uku, ka shiga sallah kai du'aul istifta mai istighfari, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya. Kai zaman tsakanin sujada, a kai ruku'u kai istighfari, subhanakallahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. A sujada ma kai istighfari, subhanakallahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. A zama tsakanin sujada biyu, Allahumma ighfirli warhamni wa'afini wahdini wahdini warzuqni wajburni warfa'ni. Ka hada su, kaga ka buɗe da neman gafara Allah, kai istighfari. Ka zo buɗe baki, ka yi istighfari, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Istighfari ko ina a cikin ibada. Ka yi istighfari sau 100 a rana, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, wanda Ibn Umar ya ce muna ƙirga ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisi guda yana yin su. Ka yi sabo ga Allah, kai gaggawa ga istighfari na wanda Abu Sa'id ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, sau uku. Duk wannan yawaita istighfari idan kai, to ko zaka samu saukar rahama a cikin rayuwarka. Shine mafi sauƙi. Mafi buwaya kuma ita ce taqwa, nan ita ce mafi izza, ita ce mafi izza. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ku ji tsoron Allah dan a jikanku. Taqwa ita ce mafi izza kuma ita ce mafi isa matuka wajen saukar rahamar Allah gare mu. Allah ka saukar mana da rahamarka. To yayin to wannan mun yi wannan istidradi saboda muhimmancin wannan da kuma muhimmancin halin da muke ciki yanzu na neman saukar rahamar Allah, don ba abin da zai yaye mana wannan hali na tsanani illa saukar rahama. To daga cikin asbab na saukar rahama, wanda shi ba a Alkur'ani ya zo ba, amma a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, don haka shi ma a Alkur'ani yake, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, arrahimun yarhamuhumur rahman. Masu rahama Allah ya ne musu rahama. In kana so Allah ya ji kanka, ka ji kan bayinsa. In kana so Allah ya ji kanka, ka ji kan bayinsa. To gashi nan bayan Allah sun yi bayan Allah sun kawo abubuwa na jin kan bayan Allah, na abinci da faffe da wanda ake raba ma mutane. Muna roƙon wannan ya zamanto sanadiyar saukar rahama. Wannan ba zai wadatar da kowa ba, saboda haka da yawa za ka ga jama'a sun zo ba su samu biyan buƙata ba, don ba zai yiwu ba a ce kowa ya samu daga ihsanin da bayan Allah masu ihsani suke yi. Muna fata dai Allah ya yawaita masu ihsanin, shine maksudi. Amma babban manufa a cikin wannan shine Wannan rahamar da aka nuna, Allah ya dubi zukatan bayi da suka yi wannan rahamar, ya saukan mana da rahama. Domin arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. In kuka ji tsoron waɗanda suke ban ƙasa, Allah da yake saman al'arshi zai ji kanku. In kuka ji kan wanda suke ban ƙasa, Allah da yake saman al'arshi zai ji kanku. Saboda haka wannan abin ba wai maksudi ya zamanto an wadata kowa ba, wane mutum, wannan sai Allah. Wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba face arzikinta a wajen Allah yake. Allah shine zai azurta kowa, domin kana gani tururuwa da kiyashi duk Allah yake azurta su. Saboda haka wannan Allah ne kaɗai zai iya yi. Amma wannan abin da ake yi na taimako, wannan maksudinsa rahama ta sauka a cikin al'ummarmu. Rahamar da Allah zai kawo mana aminci, zai kawo mana wadata, zai kawo mana arziki, zai kawo mana yayewar baƙin ciki da damuwa da muke ciki. To wannan muka bi shi da kuma yawaita istighfari da kuma kwatanta takawa, tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki muke fata ya saukan mana da rahamarsa. To yayin da Annabi Salihu ya gaya musu wannan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga abin da suka ce, qalu tayyarna bika wa biman ma'ak. Suka ce ai mu, sai suka ce mu mun canfa ka, wato mun yi tatayyur da kai, mun yi, wato mun canfa ka da kai da waɗanda suke tare da kai. Wato duk wani abu mummuna da muka ga ya zo mana kai ne. Ko tuntuɓe mutum yayi, ya ce Salihu ne. Kowane abu ya same su na mummuna sai su ce Annabi Salihu ne da wanda suke tare da shi. Saboda ya, wato yana hana su su bauta ma abin da iyaye da kakanni suke yi. Saboda haka duk wani sharri da zai zo musu sanadiyarsa ne. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya ambata ne al'adar wato a kafirai ne, kamar yadda mutanen Fir'auna suka yi. Fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a. Idan alheri ya zo musu sai su ce wannan tamu ce. Idan kuma wani mummuna ya zo musu sai su shu'umci da Annabi Musa da wanda suke tare da shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin dangane da alhasana da as-sayyi'a. Na'am. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata falamma kutiba alayhimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyati Allahi aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alayna al-qitala lawla akhartana ila ajalin qarib qul mata'ud dunya qalilun wal akhiratu khayrun liman ittaqa wa la tudlamuna fatila. Ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min fa idha ja'atuhumul hasanatu qalu. Na'am, kafinta, ayat da take kafinta. Allah maɗaukaki, na'am, wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillah. In kyakkyawa ta zo musu sai su ce wannan daga Allah ce, in mummuna ta zo musu sai su ce daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Ba ga al'adar su kenan. Wato ba sa wannan shine ake ce ma shu'umci. Shu'umci at-tatayyur al'ada ce ta Larabawa. Asali daga at-tayr ne, tsuntsu. Tsuntsu suna ba su suna da as-sanih da aljanih. As-sanih shine wato tsuntsun sa'a, aljanih shine tsuntsun rashin sa'a. Wato idan mutum zai yi tafiya yana fitowa sai ya duba ya ga tsuntsaye. In ya ga tsuntsaye sun tashi sun yi dama, to wannan tafiyar akwai sa'a a cikinta. In ya ga da suna kadawa sun yi hagu, sai ce wannan tafiyar babu sa'a, sai ya koma, ba zai yi tafiyar ba. Idan bai ga tsuntsaye ba, sai ya je ya samu balbelu ko waɗansu tsuntsaye da suke kan bishiya, sai ya jefe su ko ya yi tafi, sai su tashi a razane. To in suka tashi, in suka yi dama, to akwai alheri a cikin tafiyar. In suka yi hagu, wato babu alheri kenan, rashin sa'a ce. Wannan al'adar Laraba, wannan shine at-tatayyur daga at-tiyara. Wato dan adam camfi da yana da asbab da dama, daga cikin Larabawa shine na wannan, ya daga cikin camfinsu kuma kukan waɗansu dabbobi, ko idan aka ji kukan hankaka, to alamar wani zai mutu kenan. Ko aka ji kukan mujiya, To wani zai mutu a wannan gidan in aka ji mujiya tana kuka. Duk waɗannan abubuwa suna daga cikin wato jahilcin da yake kanta a cikin zukatan mutane, da za ka yi mamaki ka ga mutane hatta a zamanin da iliminsu, amma sun yarda da irin wannan canfi. Kuma da haka ake wasa da hankalinsu, bokaye da 'yan dabo suke wasa da hankalinsu. Allah bai sanya sababin alheri da sharri ya rataya shi da tafiyar da tashin wani tsuntsu ko kukan wani tsuntsu ko kukan wata dabba ko tafiyar wani tauraro ko wani abu kamar wannan. Komai lahul khalqu wal amr, halitta da al'amari a hannunsa yake. Shi yasa da suka faɗi wannan.